Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Za ku ji cewa gwamnatin ƙasar mu ta Nijar mai albarka ta mai da hankali sosai ɓangaren abin da ya shafi harka na ilimi. Ta ɗauki alƙawarin cewa za a ɗauki kimanin malamai na makaranta kimanin malami 11,000 domin ba da karatu a cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka, ba tare da yanke albashinsu ba a duk lokacin da wata ya mutu. A kuma ɗaya ɓangaren za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta naɗa sabon ministan mai bayan tsige wanda ya gabace shi. Sannan kuma akwai ɗayan ministan wanda aka tsige a shekarar da ta gabata, shi ma ya fara shaƙar iskan ‘yanci a cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Kuma ɗaya ɓangaren za ku ji cewa kamfanin gidan ruwa na ƙasar Nijar, ƙasa mai albarka, ya fitar da wata sanarwa inda aka ce ɗaliban da aka yi ƙoƙarin aka ba su dama domin su shiga jarabawa ta ɓangaren abin da shafi harka na gyaran famfo, to dukkanin waɗannan ɗalibai ba mutum ɗaya wanda ya ci jarabawar da aka mishi. Waɗannan al'amuran su ne za mu tattauna a cikin wannan bidiyon namu mai albarka insha Allahu. Kada ku manta ku danna sharing a kowane lokaci domin 'yan uwa su ringa samun labari na ƙasar mu ta Nijar ƙasa. Za ku ji cewa a ranar Talata 6 ga watan 1 shekara ta 2026, ƙasar Nijar, ƙasa mai albarka kuma ƙasa mai tsarki, ta yi garan bawul cikin gwamnatinta inda ta naɗa Mamadu Tinni a matsayin shine sabon ministan man fetur a cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka, wanda bayan an tsige wanda ya gabace shi. Ba mu san dai ko menene dalili ba, muna nan muna jira mu ji dalilin tsige wanda ya gabace shi. Ɓangaren abin da ya shafi harka na ilimi, gwamnatin ƙasar Nijar ta ci a yaba mata. Gwamnatin ƙasar Nijar, ƙasa mai albarka, za ta ɗauki kimanin malamai sama da 11,000 aiki na dindindin domin ba da karatu a cikin wannan ƙasa mai albarka. Wannan matakin da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka ya biyo bayan wani mataki ne da malaman kwantarage na ƙasar Nijar suka yi aniyar ɗauka na ɗaukan hutu ko kuma yajin aiki na kimanin kwana 3, wanda a daidai wannan lokaci ƙasar Nijar ta samo wannan mafita na ganin cewa gara ta ɗauki malamanta na dindindin wanda za su ringa ba ƙasar karatu da kuma ilimi domin 'yan ƙasar su zamo masu gyara goben ƙasarsu. Daga ƙarshe sai dai wata sanarwa daga ƙungiyar malamai ta ƙasar Nijar ta ce gwamnatin ƙasar Nijar daga gobe ranar 8 ga watan 1 shekara ta 2026 za ta fidda ƙuduri dangane da ɗaukan malamai na dindindin domin su ci gaba da ba ƙasa karatu. Sannan kuma bugu da ƙari kuma sun ce akwai batun bayar da filaye ga malamai. Wannan bayanin abu ne mai daɗi wanda idan ba ku manta ba ko a kwanakin baya an yi ire-iren wannan al'amari na gidaje ga sojawan ƙasar mu ta Nijar. To shi kuma da batun wannan filayen na san da cewa za a sake fitowa dai a buɗe abin ga fili yadda al'umma za su ganewa. Bisa wannan muna jinjina ma gwamnatin ƙasar mu ta Nijar da ƙoƙarin da take yi na ganin cewa an kawo abubuwa da dama na ci gaba a cikin ƙasar mu. Sai kuma sanarwa daga kamfanin gidan ruwa na ƙasar mu ta Nijar. An ce tun daga ranar 30 daidai ga watan 11 shekara ta 2025 da ta gabata, aka ware wani tsari da kuma wasu jarrabobi da za a yi, aka ware kimanin ɗalibai mutum 80 da 'yan kai waɗanda za a ba su jarabawa ɓangaren abin da shafi harka na gyaran famfo a cikin ƙasar mu ta Nijar. Waɗannan ɗalibai sun yi jarabawa, takardar ta fito ko kuma ce wannan sanarwar ta fito ne a kwanan nan. Inda wannan sanarwar ta fito a ranar 6 ga watan Janvier shekara ta 2026, inda aka ce dukkanin waɗannan ɗaliban da aka yi ma jarrabawa a cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka, to wannan jarabawa ko ɗaya ba su ci ba, sun faɗi warwas ɓangaren abin da shafi harka na gyaran famfo. Kuma an tsaida wannan tsarin, sai dai an sake kuma dawowa daga baya a kiran mutane domin kuma a sake yin wata jaraba. Amma wannan jaraba da aka yi ko daidai da mutum ɗaya bai ci wannan jarabawa ba. Dai wannan wurin mutane da dama suna tofa albarkacin bakin su game da wannan tsarin, a ce an ɗauki mutane a cikin ƙasar Nijar, ƙasa mai albarka, domin a yi jaraba ta ɓangaren abin da shafi harka na gyaran famfo. A ce amma wannan jaraba da aka yi ta sama da wata ɗaya babu ko mutum ɗaya wanda ya samu wannan jaraba. Shin me yake faruwa? Matsalan daga ɗalibai ne ko daga malamai ko me yake faruwa ne? Ya kamata 'yan ƙasa mu mai da hankali saboda mu ne za mu ceto ƙasarmu. A daidai wannan wurin muke kira da babban murya zuwa ga mahukuntan ƙasarmu ta Nijar, ƙasa mai albarka, wanda ya kamata a waiwaya a dubi 'yan Nijar waɗanda suke ƙasashen waje, irin ƙasashen Larabawa, irin ƙasashen Turai, musamman ma waɗanda suke ƙasashen Larabawa irin ta Libya. Irin wannan ƙasa ta Libya za ka samu akwai 'yan Nijar da dama waɗanda za ka tanar da su suna gudanar da kamfani kamfani, kuma ɗan Nijar ne yake gudanar da wannan tsarin, wanda yana zauwa ba magana na diploma ko wani abu, koya mishi aiki ne za a yi, aikin ne zallar shi za ka ga ya iya shi ya kuma buga wannan aiki komai ya je. 'Yan Nijar da dama su ne suke gudanar da kamfanoni kamfanoni a cikin wannan ƙasa. Akwai ayyuka da dama waɗanda mu 'yan Nijar Mun iya su, amma a cikin ƙasar mu idan muka je ba mu da diploma, ba ma samun wannan aiki, sai ga mutum ya sake ya dawo a cikin ƙasar shi, a cikin wasu ƙasashe inda ya je ya koyi wannan aiki, saboda a ƙasar shi ba a bashi wannan aiki ba. Da haka muna kira da babban murya manyan mu a ringa tsallakawa ko kuma a ringa ba da dama 'yan Nijar waɗanda suke waje, waɗanda suka iya wasu ayyuka masu muhimmanci wanda ƙasa take buƙata, to a ɗauki waɗannan mutane a maido su gida a ba su waɗannan ayyuka saboda su su gina ƙasarsu. Ire-iren waɗanga ayyuka duk mu muke yi da hannunmu. Wannan abun da kaina na sa shi, na iya sa shi. Ire-iren waɗanga abubuwan mun iya su. Akwai abubuwa da dama, ayyuka wanda 'yan Nijar suna yin su a nan cikin ƙasar Libya, amma suna zuwa a gida wannan ilimin da suka koya ya tashi tutar babu. Saboda mi? Dan baka da diploma. Muna fatan Allah sa ƙasarmu ta gyara tsarinta. Daga ƙarshe za ku ji cewa tsohon ministan man fetur na ƙasar Nijar wanda aka tsige a shekara ta 2024 har aka kama shi ma ya ɗan jima a kulle ana cajin shi, to wannan mutumin ya fara shakar iskan 'yanci, an sake shi. A gwamnatance dai ko a hukumance ba a faɗi musabbabin kama shi da aka yi ba har ya share dogon lokaci a kulle kuma gashi an sako shi ba. Amma mutane da dama sun ta tofa albarkacin bakin su game da harkar da dalilin da yasa aka kama shi. Mu dai muna fatan ƙasar mu ta Nijar ta zauna lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Vive le Niger, vive l'armée nigérienne, maza da mata. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Nagode.